Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Alfa kashi na uku. Zubawa da fararen idanuwanta Nash dai tana sauraron kalaman ɓacin rai na faɗa na fitowa daga bakin Dada. Take ta hau faɗa mai tsanani wanda ya sa Umma yin tsit daga aikin da take yi. Don tana jiyo faɗan wanda ake ta zubawa har ita ba a ragawa. A ƙarshe makonarsu ta yi daga gabanta tana tabbatar musu da cewa aure da Abbas an yi an gama, idan kuma shi ya ce ya fasa da kanshi, wallahi auren sadaka za su yi mata can ta ƙarata da kyawun idan ma shi ne take gani yake ruɗar ta a kansa. Jiki a mace suka bar wajen suka fice ga baki ɗaya, kai tsaye suka shige gidan Hanifan, wanda ga baki ɗaya anguwar babu kamar sa ga girma ga kyau da kuma wani irin tsaro na musamman na sojoji, don cikin gidan ma gate biyu ne kafin ka isa ainihin cikin harabar gidan, wanda ke ɗauke da motoci na alfarma waɗanda ake sauyawa akai-akai kusan guda shida a ajiye. Uku na Marshal ne, sai guda ɗaya na dad ɗinsu, sai ɗaya ta Hanifan ce, ɗayar kuma ta Hajjo ce wadda bata cika hawa ba saboda ba ta fita samsam sai dole, kuma direba ne yake tuƙa ta. Hanifa ma sam ba ta jan mota sai dole saboda yanayinta, wanda ya sa dad ɗinta da shi da Marshal ɗin suka ƙarfafa dokar rashin tuƙin, ita ma direba ne da ita, sai kuma idan za su fita da Naj, sai Naj ɗin ta yi driving. Suna shiga katon falon sun Ruƙayyat da Khadija ne a falon suna gyaran yamma wanda yake kamar dole ko ba komai ƙa'ida sai sun yi gyaran safe da na yamma. Suka ɗan durƙusa suna musu sannu da shigowa. Kai tsaye falon da zai isar da su ɗakin Hajjo suka nufa. Suna shiga tana zaune a kan makeken falonta mai ado na ƙyallin arzikin duniya da Allah ya ba su. Sanyin AC da na kamshin turarurrukan wutan Umman Naj da ya gama kama ko ina na falon, kujeru da curtains ɗin duk ƙamshi suke yi mai daɗi da sanyi. ‘Yar dattijuwan na zaune faratas da ita mai zubin hasken Larabawa, tana sanye da doguwar jallabiyar mutanen Kuwait mai faɗi, tana ɗagowa ta kalle su ta saki wani irin nutsatsen murmushi. Tana kallon kyakkyawar fuskar Naj da a koda yaushe take sanya ta murmushi. Dan kamar yadda take tsananin so da ƙaunar jikokinta biyu rak, haka take tsananin so da ƙaunar Naj ɗin, musamman da ya zama Naj ɗin ta zama tamkar jinin gidan. Idan ma Naj ɗin ta ƙi dawowa wajen ta baki ɗaya, sai dai yau ta kwana gidan, jibi kuma ta je gidansu za ta kwana. Don ma Allah ya sa Hanifa ko bayan da ta yi aure ba ta bar su ba, tana nan gidan, sai dai idan Ismail ya zo gari ya ɗauke ta su koma gidansu, yana komawa ita nan gida za ta dawo, saboda duk da akwai 'yan aikinta Hanifan hankalinsa bai kwanta ba da ya bar ta ita kaɗai da masu aiki don saboda yanayinta. Zama gefen Hajjo Naj dai tare da kwantawa ta kwantar da kanta kan cinyar Hajjan, ta lumshe fararen idanuwanta tana sauke ajiyar zuciya. A hankali ta ce, "Hajjona, yau a kan shimfiɗarki zan yi bacci." Shafa kanta da ta yi cikin kulawa ta ce, "Ki yi haƙuri na jima, kin ji komai lokaci ne da shi, rashin aure ba wata mummunar ƙaddara ba ce. Idan su dadan sun gaji da zamanki a gidan, ni su bani ina so." Murmushi kawai Naj ta yi tana cewa, "Hajjo, idan aka baki ni ke ma za ki gaji da zamana ba aure wata ran." Murmushi kawai Hajjan ta yi tana kallon Hanifa da duk yanayinta baya da daɗi har lokacin akan faɗan Dada wanda akwai cin zarafi da yawa da ɗaci a cikin faɗan nata.
A nan gurin Hajjo ta niyyar kwana, don haka babu wata damuwa kamar yadda ta saba rayuwarta na rashin riƙe damuwar abu ta sakewarta, musamman da yake tana da ɗaki mai zaman na zamanta a gidan a cikin babban falon Hajjan, wanda ɗakin babu abin da ya rasa na jin daɗi da tsari, musamman irin na rashin hayaniya da aka san Naj ɗin ba ta da ita ko kaɗan, wanda Hanifa ma a nan ɗakin take yanzu idan tana gidan, saboda ta baro fat ɗin su Daddy tunda babu kowa a fat ɗin. Tana da 'yan wasu kayan sawa a gidan, don haka kai tsaye bayan sun gama cin abincin dare ba ta tsaya doguwar hira ba, shirin bacci kawai ta yi. Bayan ta yi sallah ta kwanta, sai lokacin ta bi miss call ɗin Sara da kira. Cikin natsuwa ta gama sauraron bayananta na aikin da ta bar mata kafin ta ɗora da cewa, "Naj, ɗazu bayan tafiyarki Abbas ya sake dawowa, ya sa an fiddo masa da dukkanin record ɗinmu na aiki tun na Januwari, ya soke wasu daga ciki tare da fidda kurakuran da za su iya ba mu matsala, kuma yana maganar a sauya ni daga wajenki." Dan sanyi muryarta ta yi cikin bayanin da rashin jin daɗin bayanin ta ce, "Naj, ki yi magana da shi please, a bar ni a wajenki saboda ina barin wajenki na tabbatar da kurata aikin zai yi gaba ɗaya." Ajiyar zuciya mai sanyi Naj ɗin ta sauke tana tare da buɗe baki cikin muryarta mai daɗi kai tsaye ta ce, "Kar ki damu, zan yi magana da shi gobe. Kawai dai ki ringa kiyaye masa tunda kin ga yanayin kalar fushinsa, baya tunani mai kyau idan ransa ya ɓaci." "Thank you Naj," Sara ta ce. "Ok, sai gobe mun haɗu," Naj ɗin ta faɗa tana kashe wayar tare da ajiyewa a gefe, tana ɗan zamewa daga jinginan da take a kan gadonta ta kwanta tana lumshe fararen idanuwanta ta rufe don yin bacci. Hanifa take zaune tana ƙoƙarin kiran wayar mijinta, tana sauraron wayar da Naj ɗin ke yi, ta ɗan saki guntun tsaki. Bakin cikin Abbas ɗin da take son koya wa zuciyarta aminta da shi a matsayin mijin ‘yar uwarta ta tun yanzu. Kashe wayar ta yi tare da miƙewa ta zagayo ta hau gadon ta kwanta tunda ta kasa samun Ismail ɗin. Ga na shegen muskilancin ta wani lokacin baya barin su yin doguwar hira. Karfe 8 na safe ta fito wanka ɗaure da tuwal mai kauri, tana jin wayar ta na ringing, ta ƙi ko kallon inda take, ta nufi gaban madubi ta fara shafa mai, wanda dama kusan komai product ɗaya suke amfani da shi ita da Hanifan. Shiryawa ta yi cikin doguwar riga maroon, ta ɗaura ƙaramin gyale a kanta, ta fito tana ƙamshin turare. Har lokacin Hanifa na kwance saboda ciwon wuya da ta tashi da shi, wanda dama kullum cikin ciwuka take saboda sikila ce, lafiyarta ƙarantacciya ce, sun saba da rauninta, shi yasa ƙaninta Marshal bai da wani abin da ya fi komai so a duniyarsa bayan ita sai kakarsa tukunna mahaifinsa. Ɗakin Hajja ta fara zuwa, har lokacin Hajja ba ta farka ba ita ma, don haka kai tsaye ta wuce kicin. Su Ruƙayya na ganinta cikin girmamawa suka ce, "Ina kwana, anti?" "Lafiya ƙalau Ruƙayya, please ku haɗo breakfast ɗin Hanifa a kawo ɗaki, ba ta jin daɗi." Firij ta ƙarasa ta buɗe ta ɗauko madara ta zuba a kwaf tare da zuba ruwan zafi a ciki. Ya yi ɗumi, ta zuba zuma kaɗan a ciki ta ɗauka ta shanye. A hankali tare da ajiye kwaf ɗin ta koma ta ɗibo dabino uku ta ci ta fice daga kicin ɗin. Su Ruƙayya suka bi ta da kallo kamar dai yanda suka saba saboda mamakin ta har kullum baya sakin su. Na yanda take komai nata cikin wani irin burgewa da ƙa'idojinta da nata ita ta sharɗanta wa kanta su saboda maintaining ɗin rayuwarta. Kalar abincin da take duk da gidansu ba masu hali ba ne, ta ƙayyade abin da take ciwa cikinta Wanda yake kamar taimakawa kanta take, saboda gabaki ɗaya rayuwarta ba ta son abinci mai nauyi tun tana yarinya. Haka take idan ta ci abinci mai nauyi sosai yana wahalar da ita. Shi yasa da ta girma ta san 'yancin kanta, tana da abubuwan da take ci kawai da waɗanda ba ta ci, wanda shi ma yake ƙara bayyanar da muskilancinta da burgewarta da wasu ke gani a cikin gidansu, kuma suna ɗaukan hakan a matsayin nuna wayewa da nuna kuɗi, wanda ya sa mazan ke ganin tafi ƙarfinsu. Ana samun matsalar fasa aurenta kashi-kashi, kuma sam bata nuna damuwar hakan ba, shi yasa ta tabbata dai ita ce bata tashi auren ba, in ji su Dada da Dattijo. Cikin kulawa da taimakawa Hanifa da wuyan ya riƙe mata sosai kamar ba lafiya ta kwanta ba, ta samu ta ɗanyi breakfast. A lokacin ta kira Dr. Sa'id, wanda shine likitan Hanifan, ta sanar da shi. Da yake yana son ganin Naj ɗin, sai ya ce zai zo ya kawo wa Hanifan magani kafin ya wuce aiki. Kafin Dr. Sa'id ɗin ya zo, ta je ɗakin Hajjo ta gaida ta tare da haɗo mata ruwan ɗumi da zuma, wanda ita ce Hajjan ta koya wa Naj ɗin sha, kasancewar ita ma abincin masu nauyi ba su cika ba ta lafiya ba. Bayan ta ɗan sha, ta ɗago ta kalli Naj ɗin ta ce, "Za ki tafi ofis ne?" Da fararen idanuwanta ta ɗan kalli Hajjan, ta mai da kallonta kan agogon da ke ɗaure a hannunta tana cewa, "Eh, amma ba yanzu ba, ina jiran Dr. Sa'id ne zai kawo maganin Hanifa, wuyanta ya riƙe ba ta iya motsawa." Ɗan numfashi Hajjan ta sauke tana ɗan jinjina kai irin na manya ta ce, "Yau kuma da riƙewan jijiya ta tashi, Allah ya ba ta lafiya." Amin, Naj ɗin ta ce tana miƙewa saboda ganin kiran Dr. Sa'id akan wayarta. Kamar da yadda ya saba da gidan da dukkanin iyalan gidan tare da farin sani da securities ɗin gidan suka yi masa a matsayin likita Hanifan ya sa yana zuwa, kai tsaye aka buɗe masa ƙaton gate ɗin gidan ya shigo har ciki da motarsa, amma iyakacinsa gate ɗin farko. Baƙi ba sa shigowa da motocinsu gate na biyu, don haka yana fakin ya fito ya sake gaisawa da su, ya miƙe ya wuce kai tsaye. A babban falon farko na gidan ya tsaya wanda yake a matsayin na baƙi, ya zauna bayan su Rukayya sun kawo masa ruwa black tea suna yana tururi sun ajiye masa kenan, sai ga Naj ɗin ta fito ta ƙaraso tare da zama a kujerar da ke kallon tashi, ta masa kallo ɗaya ta ɗan ɗauke kai tana cewa, "Barka da safiya, Daddyn Naufal." Wani irin kyakkyawan murmushi ya sauke saboda a duk lokacin da ta kira shi da Daddyn Naufal zancen na tsuma shi, saboda hakan na nuni ne da kusanci tsakaninsu, har wani lokacin ji yake ina ma a ce ita ce mahaifiyar Naufal ɗin. Kwarjininta ya sa duk yanda mutum ya so baya iya mata kallon ƙurilla, wanda shi ma wani lokacin hakan na sa shi jin fargaba zai iya mallakar Naj ɗin kuwa, don dai gaskiyar magana ba kowane namiji ne zai iya cika idon Naj ɗin ba har ya yi mata irin kallon tsaf ko na ƙurilla, sai dai kuma idan shi ma nasa kwarjinin ya take nata ne, hakan zai iya yiwuwa. Dan murmushi ya sauke yana janyo ƙwazonsa na namijin da ya cika ya sake kallonta ya ce, "Barka da fitowa Naj, ya Hajjo, ta tashi lafiya, ya su Umma ma?" Alhamdulillah ta faɗa a taƙaice tare da sake kallon shi ta ce, "Maganin Hanifa." Miƙa mata ƙaramar ledar maganin hannunsa yana cewa, "Kada a shafa mata komai a wajen, ta sha maganin kawai, sai ta gasa jikinta da ruwan ɗumi shi kenan zai saki." Ok, bari na bata maganin yanzu saboda tana buƙatar sa yanzun nan. Ta ɗauka lokaci sosai kusan awa ɗaya kafin ta fito. Cikin shirin ta tsaf na zuwa ofis ta fito daga gidan gabaki ɗaya ta shiga gidansu cikin sa'arta. Dattijo baya nan bare maganar faɗan jiya na Dada ya tashi.
Don haka kai tsaye sashin su ta nufa. Umman tana ɗaki tana ayyukanta, ta je ta gaida ta. Umman ta gama yi mata gore-goren da ta riga ta saba da su. Ta fito suka haɗa ido da Anti Amina da ke zaune tsakar gidan tana waya. Ta taso tana kashe wayar suka shiga ɗakin Naj ɗin, tana sake bayyanar mata da kada kalaman umman su ta ɗaga mata hankali. Ta ci gaba da rayuwarta cikin salama. Saboda haka Allah ya tsaro mata, ba komai ba ne rashin aure da wuri, tunda su gashi nan sun yi sun fito. Murmushi kawai Naj ta yi tana cewa, "Anti Amina, ni wallahi kin ma fi bani tausayi saboda faɗan umma akan fitowar nan taki. Ki ji yarinya, ke ba ki ga tausayin kanki ba, duk rigimar su gwara ni na ya har na tara yara na fito, gwara dai ki ji tausayin kanki, ki samu ki yi shi ne rufin asirin." Wani murmushi kawai ta saki tare da ɗaukan abubuwan da za ta ɗauka. Ta fito ta fice. Tana fitowa ga mamakin ta Dr. Sa'id na nan waje yana jiran fitowar ta ya aje ta a ofis, don ba ta son doguwar hayaniya ya sa kawai ta shiga suka wuce. Amma ita cikin ranta tana ɗan fatan kada su tadda Abbas a can Alfas ɗin, saboda ba za ta iya ɗaukan hayaniyarsa da fitinarsa ba, ciwon kai kawai zai sakar mata na wunin gaba ɗaya. Sai yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam.